Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na uku. Adnan na fita sai ga Afra ta shigo, wato ‘'yar Hajara, da baƙar leda a hannunta. Wai gashi momi ta ce a kawo miki. Karɓa kawai ne na aje ba don ina tunanin amfani da shi ba, domin na saba amfani da irin waɗannan abubuwan ban taɓa ganin ribar su ba. Sai dai na ji wasu matan suna labarin abu kaza yana da kyau ko yana yi. Ni dai nawa mijin bai taɓa nuna min ba idan na sha. Wataƙila kuma ni ta halitta ba ta karɓar irin waɗannan abubuwan. Afra na fita sai aka turo ƙofar falon aka shigo. Wannan karan Sa'adatu ce ƙawata. A a a, maraba da manya. Na faɗa ina dariya. A ai ku ne manya. Kuna cikin irin wannan gida haka ga uwar daula? Ai ku kuka yi dacen aure, mu kan mata kawai muka rako duniya. Kawai na iya faɗa domin yawancin mutanen da suke zuwa gidana suna ganin kyakkyawan falo na da gidan, sai su yi ta min kallon kamar na fi kowa dacen aure. Bari dai na kawo miki ruwa. Na faɗa ina nufar kicin. Ita kuma ta hau tambayar ina Amal da sauran yaran. Sa'adatu kenan. Kwana biyu ma kin daina ɗan leƙowa, ko ya fara hana yawo ne? Na faɗa bayan na miƙa mata ruwan sai ta waro min ido. Ta, ya isa? Ai a hannuna yake sai yadda na ga dama na juya shi. To, ka ji manya, a ba mu sirrin. Sirrin mai wuya ne Halima, amma wallahi da ni nake da kyau irin naki da kuma wannan jikin naki sai na more. Kallon rashin fahimta ne mata. Kamar ya? Ka more rayuwa mana, kai ta sha'aninka kana zuwa duk inda kake so. Ta faɗa tana janye mayafinta daga jikinta. A take ƙirjinta ya bayyana, dama irin ɗinkin nan ne mai bayyana maman mace daga gaba. Ai kin san halin wani namijin da wani ba ɗaya ba ne. Kin ga ke mijinki mai sauƙin kai ne, amma baban naki ba shi da dama. Na faɗa tare da kiran Aminu babanta kamar yadda take kiransa, kasancewar sunan mahaifinta ne. Ba wani namiji da yake da dama Halima. Ni kin ga mijina, wallahi zan iya tafiya wani garin na kwana iya kwanakin da nake so, sannan na dawo kuma bai isa ya ce min komai ba. To ai ku manya ne Sa'adatu. Na faɗa cike da sha'awa da kuma jinjina abin da ta faɗa. Ko bata faɗa min da bakinta ba na san za ta iya, domin ta saba zuwa wani garin da sunan biki ko ganin ‘yan uwa ta bar masa yaransa, kuma sai ranar da ta ga dama ta dawo ba zai ce komai ba. Abin har burge ni yake, ni wani lokacin ko maƙota sai abban Namra ya hana ni zuwa. Waya kika bani ruwa zalla tsirara ne, ba masu kala? Baban naki bai siyo masu kala ba. A'a fa, babana komai kawowa yake, kar a cutar da shi. Dama kin saba bakin sharrinki. Ni bari na tashi. Dama ban kwana na zo ne miki, zan je Kaduna gobe insha Allah. Kaduna kuma? Yin me? Wallahi wani biki ne ya taso mana, zan je na kwana 4 ko ne sati ma a can. Da yaran zaki je kenan? A'a, ni kaɗai zan je in shaƙatawa ta, yara su zauna a gurin babansu. To in dai biki a hankali ba sai ya ɗauko miki wata. Ai bai isa ba wallahi. Wa, ni? Ai na bashi wannan ya shanye. Ta faɗa tana turo ɗan kwali tare da nuna min ƙasan ƙafarta. Haka fa na ji an ce ana yi ko? Au, tsayawa ji kikai? Biki ma aikata ba? Ina ganin kamar rashin dacewar hakan ne. To ‘yar sarkin malamai. Dariya ne, zan sake wata magana muka ji tsayarin motar Abban Namra a waje. A take gabana ya faɗi, domin na san zai tambaye ni yaran shi, gashi tunda na aike su basu dawo ba. Kamin ya shigo falon hankali na ya tashi sosai saboda aikin da dai musu. Gashi na fita kai Namra asibiti ba tare da izininsa ba. Na san zai mun faɗa a gaban kowa, ni kuma abin da na tsana kenan a mun faɗa a gaban mutane, musamman ma ƙawayena. Fuska a haɗe ya shigo falon, ni kuma na saurin miƙewa tsaye na nufi inda yake ina masa sannu da zuwa, tare da kai hannu na karɓi jakar hannunsa. Da kamar ba zai amsa min sannu da zuwan da dai masa ba, sai dai yana haɗa ido da Sa'adatu sai ya sake fuskarsa. Yawwa, a'a, ‘yata ta kaina, ke ce a gida? Ni ce babana, ya garin ya gararin garin. Ta amsa tana wani karkaɗa ido. Na yi zaton za ta ja mayafinta ta rufe ƙirjinta ko kuma ta gyara ture ka gatsiyan ɗan kwalinta, amma ba ta yi ko ɗaya ba. Zama ya a kujerar da ke fuskantar ta yana murmushi. Fatan kin zo lafiya. Lafiya ƙalau. Matarka ta bani ruwa masu sanyi, amma ba masu kala ba. Na yi magana ta ce babana bai siyo ba. Sai ya jiyo ya kalle ni ina ƙoƙarin zama kusa da shi. A'a, drinks ya ƙare ne dama? Ai biki faɗa min ba. Kasa ce masa komai ne sai kallonsa da nake da mamaki. Rabon da ya siyo mana wani abu mai sunan lemo mu sha a gidan har na manta. Amma yau saboda ya nuna yana siya har yake tambaya ta yaushe ya ƙare. Haka yake min idan ya ga mutane, ni kuma bana iya ƙaryata shi. Jiya ya ƙare, na faɗa ina haɗe yawun bakina. Oke, to bari gobe sai a siyo, ai ban san ya ƙare ba. Ina fatan kin ci abinci. Ya ƙarasa yana mai da dubansa gurin Sa'adatu. A'a, ni ban ci ba. Sai ya jiyo kaina. Me yasa ba a bata abinci ba?
Ko ba a gama ba? A kawo mata abinci mana. A'a, ni tafiya ma zan yi. Ta faɗa tana janyo mayafinta ta rufe jikinta tare da gyara ɗan kwalinta. Sai shi ma ya miƙe tsaye da sauri yana kallonta. To bari na rage miki hanya. Ina takardar maganin take? Tana ɗaki. Je ki ɗauko min sai na siyo daga can. Har na buɗe baki ne magana ganin da gaske yake zai bi ta, sai wata zuciya ta ce ne kawai ci na ƙyale shi. Ɗaki na na shiga na ɗauko takardar maganin na kawo masa, sai ya karɓa yana dubawa, sannan ya kalle ta ya ce mu je. Matar baba sai wani ganin kuma. To Allah ya kiyaye hanya. Na faɗa ina bin su da kallo zuciyata na mugun soyuwa. Sai da suka fice daga falon na koma gurin windo ina hangen su, har suka shiga cikin mota ya ja suka yi gaba. Ajiyar zuciya na sake tare da sakin labulen falon sannan na dawo saman kujera na zauna. Na san Sa'adatu za ta ɗauki hankalin Aminu, saboda ba ta da jiki kamar ni kuma ita fara ce sosai. Kamar da yadda yake yawan faɗa min cewa yana son mace fara mara jiki ba iri na ba. Tunanin yadda zan rage ƙiban ne ya fara zuwa min a rai. Shi farin na san mai sauƙi ne, zan iya siyan mayukan fari na shafa ne farin. Amma rage ƙiban ne zai bani wahala, domin na gwada abubuwa da dama na rage ƙibar har yau ban dace ba. Sai a yanzu na tuno da wani maganin rage ƙibar da na siya, na tashi na nufi sama. Ina shiga ɗaki na nufi gurin da na rataye jakan na ɗauko maganin. Sannan na sako ƙasa na shiga kicin na zuba ruwan zafin da suke flas, na zuba maganin na ɗan ƙara siga kaɗan na fito, sannan na zauna ina sha a hankali, zuciyata cike da fatan ya karɓe ni. Ni dai duk abin da zan yi ya shirya ni da mijina mu zauna zaman aure na jin daɗi da ƙaunar juna ina son shi. Ina jin a raina idan har na kawar da ƙibar nan da ke jikina kuma na yi fari fes Aminu zai so ni. To na shirya yi, ko da kuwa zan kashe kuɗi masu yawa. Ina cikin sha na jiyo Namra na amai, da sauri na aje kofin na fito da sauri na riƙe ta. Amai take babu ƙaƙƙautawa, a take hankali na ya tashi. Dama abu kaɗan ne yake sa na faɗuwa gaba ko ya sa ni kuka. A cikin falon ta aman har ta gama sannan na riƙe ta na kai ta ban ɗakin su. Na wanke mata jikinta na canza mata wasu kayan. Mummy, sanyi nake ji kuma cikina yana ciwo. Ta faɗa cikin kuka jikinta na kyarma. Rigar sanyi na saka mata, sannan na kwantar da ita akan gadonsu na lulluɓe ta da bargo, sannan na fito na gyara falon. Sai da na gama gyaran sannan Adnan da Aiman suka dawo daga aiken da na musu tare da Kausar. Ina kuka je kuka tsaya tun ɗazu? Na faɗa cikin tsawa, a take tsoro ya rufe Adnan. Mummy, da muka je bata cikin gidan, shine muka jira har ta dawo muka faɗa mata. Ki yi haƙuri don Allah. Abin da suka yi min bai kai raina ya ɓaci ba balle har na dake su, amma sai zuciyata ta kulle. A take a gurin na mari Adnan kamar wani babba. Kuma na ciro wayar caja na zane su tas suna ta kuka da ihu. Aiman na ta kiran sunana yana ihu, amma na uwar kunnen shegu da su kuma na tursasa su su yi shiru. Kausar, ki bar shi kawai, dama magani zaki siyo wa Namra kuma abban su ya karɓi takardar maganin. Da to ta amsa min ta fice da sauri ganin kamar raina a ɓace yake. Ni kuma na koma kicin ɗin na haɗa wa Namra tea wai ko zan samu ta sha, amma ta kasa sha. Sai kuka take, hakan yasa hankali na ya tashi. Sai na sake gwada kiran abbansa a wayar, haka ta ringin ta gama bai ɗauka ba. Bai kuma shigo gidan ba sai 12 da mintuna kamar yadda ya saba. Ni kuma har lokacin ban yi bacci ba, ina rungume da Namra da Amal a bayana, wacce ta tilasta ni goyonta saboda tsabar rigima. Sannu da zuwa. Yauwa. Ya amsa min fuskarsa ba yabo ba fallasa, sannan ya wurgo min ledan maganin yana nufar hanyar ɗakinsa. Kwantar da Namra ne daga saman jikina zuwa jikin kujerar, na tashi na nufi inda ledan maganin take na ɗauka zuciyata na soyuwa. Na rasa gane wani irin zama nake da Aminu, kamar waɗanda aka yi wa auren dole ko kuma ba sa ƙaunar junansu, haka yake mu'amala da ni. Ko za a yanka ni ba zan iya faɗar abin da na masa ba da yasa yake min wannan wulaƙancin. Ta jikin kwalin maganin na duba yadda ake badawa, na zuba na bata ta sha sannan na ɗauke ta daga falon, na sake mai da ita ɗakinsa tare da sauran 'yan uwanta na kwantar da ita. Kana na nufi gadon Amal na kwantar da ita na yi mata addu'a na tofa mata, sannan na janyo ƙofar ɗakin tasu na fito. Ɗakina na koma na sauya kayan jikina daga atamfa zuwa wani yadi mai kyau da ƙyalli, na fesa turare, na gyara fuskata, na shafa jan baki da ɗan man baki kaɗan saboda ya ƙyalli, sannan na fito na nufi ɗakinsa. Da sallama na shiga ya amsa min yana cin abinci ba tare da ya kalle ni ba. Sai na zauna a gabansa ina ta kallon yanayinsa, shi kuma hankalinsa na kan wayarsa. Ya aka yi? Yanzu ba ni da halin da zan zauna da kai na hira ko na kalle ka sai ka tambaye ni menene? Ban san abin da na maka ba abban Namra, amma gaba ɗaya ka canza min kamar ba kai ba. Ni dai na san ba auren ƙiyayya muka yi ba, amma irin zaman da muke da kai kamar na ƙiyayya. Da ba kamar yanzu ba ne Halima. Auren soyayya muka yi, kuma ai zaman soyayya muke ko? Ko na ƙiyayya ne? Ke kanki kin san da bana son ki da ba zan zauna da ke ba. Kuma rayuwa tana sauyawa. Ke kanki ai ba kamar yadda kike a da kike yanzu ba. Kin canza. Hawaye ne suka fara min zuba. Canjin jikina kaɗai bai isa ya sa ka wulaƙanta ni ba. Ban sani ba ko na aikata maka wani laifin mai girma da ban sani ba, ko kuma ina sani.
Amma ina ganin kamar ba laifin komai. Don Allah ka yafe min, Abban Namra. Na kasa sabawa da zamantakewar auren da muke. Na kasa fahimtar juya min baya da kai. Ka yafe min idan wani abin na maka, don girman Allah. Bai ce min ufan ba har ya gama cin abincinsa ya sha ruwa, sannan ya ɗago ya kalle ni. Idan har kina son mu shirya da ke, to ki ajiye wannan aikin da kike. Dan babu yadda za a yi kina aiki kina mu'amala da wasu mazan a waje, ni kuma kina zaune a gidana kawai a matsayin mata. Gashi na har idonki ya fara buɗewa kina fita ba tare da kin tambaye ni ba, abin da biki saba ba. Allah ne kaɗai ya san irin mazan da kike gamuwa da su. Ka riƙa kyautata min zato. Ko da yaushe kana yawan cewa ina mu'amala da wasu mazan a waje. Kana yawan ganin kamar ina aikata fasikanci ne da aurena. Ba zan iya aikata zina ba, ba zan iya da haƙƙi huɗu a kaina ba. Naka, na iyayena, na ‘'ya'yana da kuma na Ubangijina. Ina aikin nan ne saboda ɗaukewa kaina wasu larurori, kai ma ka sani, kuma da hidima da yawa a gidanmu. Iyayena ma suna buƙatar taimakona. Ɗaukewa kanki wasu larurori, me ya bana miki? Ci ko sha? Ba ci da sha ne kaɗai abin da mace take buƙata ba a gurin mijinta, Abban Namra. Akwai kulawa da wasu buƙatunta na yau da kullum, da kuma na ‘'yan uwa da iyaye. Amma idan har aje aikin zai sa mu shirya da kai, mu koma muna zama da juna cikin aminci da ƙauna, zan iya ajiyewa sai na kama sana'a. A'a, idan har za ki aje aikin ki kama wata sana'a, to gara ma ki bar aikin ki ki ci gaba da yi. Dama ai na san ban isa da ke ba. Kasa cewa komai ne kuma har lokacin hawaye nake. Aminu wani irin murɗaɗɗen mutum ne wanda baya fahimtar abu idan ba ya so ba. Ta ya zai hana ni aiki kuma ya ce ba zan yi sana'a ba, kuma ba zai ɗauke min duka larurorina ba? Ga cikin nan, na ce ki zubar da shi kin ƙi yadda. Haba, wani irin abu ne? Haihuwa huɗu a shekara 12? Ai gashi nan duk kin buɗe kin wani tsufa. Kuma yanzu ana ci abinci wa yake ta haihuwa? Ina zan iya larurar yara biyar a yanzu? Idan kin yaye kuma ki sake ɗaukar wani cikin ko? Haba, ai abin yayi yawa. Ya faɗa min kai tsaye, sai a yanzu nake gane dalilin ƙauracewa shimfiɗata da Aminu yayi. Miƙewa ne tsaye na jiyo da zummar fitowa na baro masa ɗakin, sai na ji yana faɗin, zan je Kaduna gobe. Zan je wani aiki, wataƙila ne kwana 4 ko ne sati. Ban jiyo ba, ban kuma ce masa komai ba. Na baro masa ɗakin na dawo falo na zauna rungume da hannayena, ina ta tunani a zuciyata. Idan na ce zan kashe aure na, haƙiƙa ban san wani hali yarana za su faɗa ba, ban kuma san wani kalan miji zan aura ba. Idan kuma na ci gaba da zama da Aminu, zan saka kaina ne a cikin damuwa kawai mara misaltuwa. Domin ko a yanzu idan da za a auna jini na, za a iya samun ya hau. Shekara 11 ba yau ko jiya ba ce. Idan kika ci gaba da zama da wannan mutumin, hawan jini ne kawai zai kama ki. Za ki kai wani mataki da ba za ki iya komai ba, daga lokacin kuma kin tashi daga aiki. Ba za ki iya tsinana wa kanki komai ba. Ban ga dalilin da zai sa ki haƙurin zama da mutumin nan ba, wai ke kina zaman ‘'ya'yanki. Shi bai san da ‘'ya'yan ba ne yake musguna miki? Ko ke kaɗai aka ɗora haƙƙin kula da su? Dafe kaina ne tunawa da maganar da Abdullahi min akan Aminu. Wani ɓangare yana da gaskiya, idan na ce ne haƙurin zama da shi, ni ce zan cutu. Idan ma na bar gidan nasa, cutuwa zan yi da rashin ‘'ya'yana a kusa da ni. Kowane aure yana da ƙalubale, Halima. Ki yi haƙuri, ki ta addu'a, ki karɓi ƙaddararki da hannu biyu. Idan kin bar Aminu, kina da tabbacin shi mijin da zaki aura ba kamar Aminin ba ne? Idan baki haƙurin zama da uban ‘'ya'yanki ba, ba za ki iya haƙurin zama da kowa ba, kuma daga haka za a fara ƙirga miki aure. Haka mama take yawan faɗa min idan na yi complain ɗin cewar na gaji da zaman aure na. Yanzu kuma ga sharaɗin Aminu na na aje aiki na idan har ina son ya shirya da ni. Haka kuma ba ni da tabbacin idan na aje aikin zai kula da ni, domin tun kamun aikin ya fara min wulaƙanci. Idan kuma na bar aikin, wasu abubuwan da nake wa iyayena ba zan iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba, haka wasu abubuwan da nake iya wa kaina dole za su gagare ni. Haka dai ne ta tunani kala-kala har kusan ƙarfe 2 na dare, sannan na tashi na nufi ɗakina. Wutar ɗakin na kashe, sannan na hau saman gadona na kwanta na lumshe ido, ba dai ina jin bacci zai ɗauke ni ba. Ɗil, wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Buɗe idona ne na kai hannuna aljihun gadon na ɗauko wayar ina dubawa. Ki yafe min dan Allah, na kasa bacci saboda na san yau na ɓata miki rai. Amma ban yi niyyar taɓa ki da wata manufa ba. Ina ganin kamar ni da ke mun zama ɗaya ne. Kuma na ɗauki hakan a matsayin wayewa, ba wai don wani abun ba. Sai dai na ga kamar ranki ya ɓaci. Ki yi haƙuri don Allah. Ki shafa min kan yaran nan, ki gaishe su. Kabir. Ina gama karanta saƙon hawaye ya wanke min fuska. Wani wanda ba mijina ba shi yake damuwa da fushina da ɓacin raina, har ma yake gaishe da yarana. Rungume wayar ne a ƙirjina ina jin wani irin daɗi da ganin ƙimar Kabir. Masu saurari, me kuke ganin mafita a gurin Halima? Aje aikinta? Ko kuma ci gaba da zama da Aminu yana ƙuntata mata? Ko kuwa haƙura da auren nashi gaba ɗaya?
Anya ma za ta aje aikin nata kuwa? Me yake damun Namra ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin sauraro.